Duk annabin da zai zo, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya yarjejeniya da shi cewa in na baka littafi na kuma baka shari'a ka tafi kana aiwatarwa, to idan annabi na na ƙarshe ya zo da abin da yake gaskata abin da ka zo da shi, to lallai ne da kai da al'ummarka sai kun yi imani da shi. Sannan kuma sai ka koma gefe ɗaya ka zama mataimakinsa, jama'ar ka ma sai sun taimake shi. Ya ce akan annabi ake nufi alayhi salam. Shi yasa da dama wanda duk suka musulunta kafin ya zo, Allah ya karɓi imaninsu. Duk wanda ya ji labarin zuwansa, wanda aka yi a farko kafin zuwansa ya ji labari, ya ce Allah na yi imani na yarda da shi kafin ya zo, wannan imaninsa ya tabbata. Ƙala ta'ala lil anbiya, Allah madaukakin sarki ya faɗa ga annabawa, wa qala kullu nabiyyin liqaumihi, sannan kowane annabi ya faɗa wa al'ummarsa, a aqarartum bizalika, shin kun shaida da haka, kun yi ikirari, kun tabbatar? Wa akhadtu ala zalikum isri, sannan akan haka kun riƙe min alƙawari na mai ƙarfi, shine isri, ai ahadi asaki, ba irin alƙawara lakwalakwa ba ne. Wannan alƙawarin kowa ya zo ya riski annabi alaihi salam zai aje komai nasa ya ba da gaskiya da shi, ya bi shi kuma ya taimake shi. Wannan shine isri, alƙawari na mai ƙarfi. Kun yadda kun riƙe wannan? Ƙalu a ƙararna, sai Allah mun yi ikirari mun tabbatar. Ƙala fashhadu, sai Allah ce to ku shaida ala anfusikum, akan kawo ku annabawan, wa atba'ikum bizalika, kuma da su ma jama'a ku masu buku shaida wannan. Wa addu hazihi shahadata, sannan ku ba da wannan shahadar ku isar da ita ila umamikum, zuwa sauran al'ummanku, au ila rasuli, ko kuma zuwa annabin da zai zo. Wa ana ma'akum min shahidina, Allah ya ce ni ma ina tare da ku cikin masu ba da shaida, alaikum wa alaihim, taku da kuma ta jama'a ku. To wannan shi annabi alaihi salatu wassalamu, abu na farko da za a duba yau shine a kaula akasalul mufassirina, kuma faɗar ɗaya daga cikin alkhulafa'ur rashidun ridwanullahi alaihim, ya ce akan annabi alaihi salamu take magana. Wannan ita ce ayar da a Qur'ani ta nuna fifikon annabi alaihi salam akan kowa. To amma mutum ya zauna in ya duba, na farko zai ga cewa annabi alaihi salatu wassalamu wani mutum ɗaya yake da shi wanda ya yarda da shi, wani mutum biyu, wani ma ba kowa. Sannan dukkaninsu sun zo da tauhidi cewa Allah ɗaya. Ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr, ko ta'ala ba ku da wani ubangiji ba shi ba. Amma kuma kowanne da irin tasa shari'a. In muka ɗauki nasara, za mu ga su a littattafansu da aka saukar kawai tasfiyatin nufus ne, tsarkin zuciya, wa ihya'ul fadila da kuma laya kyawawan halaye, su ne kaɗai a ciki. In ka duba nasara za a ga a cikin littafinsu, wato injila, iya wannan ne. Ba za ka samu hukuncin aure ba, da Annabi Isa alaihi bai taɓa aure ba. Ba za ka samu hukuncin maƙotaka ba, don bai taɓa yin gida ya zauna da wani ba. Ba za ka samu hukuncin kasuwanci ba, don bai taɓa siye da siyarwa ba. Ba za ka samu hukuncin mulki ba, don bai taɓa shugabantar kowa ba. Saboda haka nasa kawai yanda zukata za su tsarkaka, mutum ya zama tsarka, mai kyakkyawan hali, mai kyakkyawan ɗabi'a, alaƙarsa da Allah ta kyau, wannan aka saukar masa shine shari'arsa. Annabi Musa alaihi salam, to shine aka saukarwa da shari'o'i na hukunce-hukunce, har su rajamu duk akwai a ciki. Amma shi an aiko shi ne zuwa Banu Isra'ila su kaɗai. Iya risalarsa kenan, fa arsil ma'i bani Isra'il, shi kenan wanda ya ga Fir'auna, kuma iya abin da aka ba shi kenan. Saboda haka an saukar da hukunce-hukuncen shari'a wadda suka dace da Banu Isra'ila kuma suka dace da iya zamaninsu.
In zamanin ya wuce ba za su yi aiki ba. To aka zo shari'ar Annabi alaihi salam, shi tasa da ta zo sai ta zama ta ɗauki rabahun alami, ta ɗauki siffa ta duniya gaba ɗaya. In ka duba Fatiha sai ce alhamdulillahi rabbil alamin, daga alam gaba ɗaya. Kuma Allah da ya tashi sai ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kaga rahama ce ga alam gaba ɗaya. Kaga shi ake nufi, shi ne nasa ya shafi kowa da kowa. Sannan wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. To shi aka ba wannan, saboda haka kowa ya zo a bayansa sai dai ya bi shi. Sannan shi ne khatamun nabiyina, shukamakin annaba alaihi salamu, babu wani annabi bayansa. Duk abin da ya zo ya ɗora ba wanda zai zo ya shafe shi. Nasa ya abin nan, shari'arsa ta shafa kowace shari'a, ita ce za ta ci gaba da tafiya. Shi yasa za mu ga duk littattafan da aka saukar ba a ba su kariya ba. Dan adam ya saka hannu ya cusa son zuciya ya gurɓata su. Amma da aka zo Qur'ani sai ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, sai ya ba shi kariya. Farko rubutu, ba a taɓa samun wani abu da Balarabe ya rubuta shi zama kundi ba sai akan Qur'ani. Aka rubuta shi rubutu wanda yake da tausiki. Tausiki shine akwai tantancewa, ba a da shakku a cikin abu. Wannan shine abin da Qur'ani yake da shi. Lokacin da dai ya sauka, Annabi alaihi salam zai sa a rubuta ko dare ko rana, ko ana tafiya ko kuma ana zaman gida, ko ana ruwa, sai a rubuta shi. In an rubuta sai ya ce a karanta. In an karanta an yi samu wani saɓani sai ce ba haka ba ne, a sake a gyara. An gyara a karanta, ya tabbatar shi kenan. Saboda haka yake da masu rubutu na wahayi sun kai su 40, kowane rubutu yake masa alaihi salam, saboda tausiki a tabbatar da littafin nan ya inganta. Akwai wani abu na ban mamaki na Ƙur'ani, shi kuma Annabi alaihi salatu wassalamu ya taɓa yin ciniki na raƙumi da balaraban ƙauye. Da ya ciniki alaihi salamu da balarabe, ba kowa daga shi sai shi. Da lokaci ya yi aka zo a karɓi kuɗi, sai balarabe ya yi musun cinikin, ya ce shi ba a yi ba. Ya karɓi kuɗi, Annabi sai karɓi raƙumi, sai balarabe ya ce ba a yi ba. Sai ya ce da Annabi sai kana da shaida ko kawo. To Huzaifatu, a Huzaima lokacin yana gurin, sai ce ni ne shaidarsa an yi. Sai ce to a kawo kuɗi ga raƙumi. Sai Annabi alaihi sai ce Huzaima, ya aka kai wannan shaidar bayan baka nan? Ya ce Rasulullah, kai da ake wahayi ne da kai annabi ne, ya za a yi ka faɗi saɓanin gaskiya akan wannan balarabe? Ya ce to kai ma yau ka zama mutum biyu a gurin shaida. Shi yasa ake ce da shi Huzaimatu zu shahada ta yi. In duk shaidar da ake nema in Huzaima ya bayar, shi kenan mutum biyu ne suka bayar. To ashe tafiya na tafi, ana zaune kawai. To fa sai bayan Annabi alsa ya bar duniya, aka yi yaƙin Banu Hanifa, hafizan Qur'ani wajen 500 suka rasu. Sai Umar hankalinsa ya tashi. Ya sai na Abubakar, wannan littafin ka haɗa shi guri ɗaya a rubuta shi, saboda idan hafizai suka ƙare to fa za a rasa littafin nan. Sai na Abubakar ya ce ni kuma ba zan yi ba, tunda ina kallon bid'a ce Annabi bai yi ba. Ya san sai na Abubakar, Umar ya ce da shi wallahi innahu khair, iyakacin nan kawai na rantse da Allah alheri. Sai na Abubakar da aka kwana biyu sai Allah ya buɗa masa, ya ce a zo a yi. Da aka zo za a yi, sai ya duba waye zai wannan aiki. Sai ya ce akwai saurayi wanda yake da sabon jini, sannan kuma mai haƙuri, ba shi da zuciya, a hankali yake bin al'amari, sannan kuma yana jin tsoron yin kuskure, baya son a ce ya yi ba daidai ba, sannan yana da amana.
Sai kuma ƙwarewa, domin shi ne ya fi kowa kusa da Annabi alaihi wajen rubutun. Mudarasa da aka dinga yi da Annabi alaihi da Jibrilu alaihi salam a gabansa aka har aka gama, har shekarar ƙarshe. Sai ce to shi na ɗora ya shugabanci rubuta Ƙur'ani. Shi ne aka ba Zaidu ɗan Sabit al-Ansari radiyallahu anhu. Da sai Abubakar ya gaya masa, ya ce da za a ɗora mun dutsen Uhudu ya fi sauƙi, ko a tinkuɗo ni in faɗo in ragargaje ya fi sauƙi, domin in ne kuskure al'ummar daga ranar har ila yawan kiyamata na karya ta. Saboda haka sai ya karɓa, aka sa masa 'yan kwamiti, Kula ibn Sa'ibi, Khalid ibn Walid da sauransu, aka saka su. Suka zo masallacin Annabi alaihi salam suka zauna, aka ce a dinga kawo littattafai, abubuwan da aka rubuta, wani a jikin kofato na dabino ana kiransa karnahu, wannan mai faɗin a jiki ake rubutu, wani kuma a jikin dutse wanda aka goge shi zama kamar ɗan mugurji, wani kuma a jikin fata, wani kuma a jikin allon kafaɗa, wani a jikin sassaƙe aka dinga kawo. Amma fa duk wanda ya kawo sai an samu shaidu biyu da abin da isa suka ba da shaida tabbas wannan a gaban mu Annabi alaihi sai shi rubuta, kuma ya ce a cikin sura kaza take, sannan su rubuta. Suka dinga yi, a ƙarshe sai da aka zo ƙarshen suratul Tauba, sai zama babu ayoyi biyu, shi ne da ƙarja akun da kuma fa'in tawallau. Aka yi shela, aka yi shela, to ba a samu wanda yake da ta wanda ba mai shaida sai mutum ɗaya, shine Huzaimatu. Wancan mu'ujiza ce da ya ce ya ba shi, da bai masa wannan ba to da an soki ayat da ƙarshe a kuma Qur'ani, dan ba a samu nabi ba, shi kaɗai ne ya ce ko shaida ka ta mutum biyu ce. Shi kenan suka ce kawo, sai suka rubuta shi kenan Qur'ani ya tashi. Shi kenan aka haɗa shi, aka ya rubuta, aka ɗauke shi, aka kai ɗakin wajen Nana Hafsa radiyallahu anha, tana cin hafizan Qur'ani a matan Annabi alaihi da ita da Ummu Salama da hafizai ne. Sai ake kiransa al-Musaful Bakari, shi wannan da suka yi din. To shi aka ci gaba da amfani da shi zamanin sai na Abubakar radiyallahu anhu, sai aka ci gaba da amfani da shi zamanin sai na Umar radiyallahu anhu, sannan an ci gaba da amfani da shi zamanin sai na Usmanu radiyallahu anhu. To a zamanin sai na Usmanu ne sai saɓanin harshe ya fara shiga, wannan lahajar su ce kaza, wannan su ce kaza. Sai Fatihu Azerbaijan, wanda iyake Azerbaijan da can wajen ƙasar Rasha, shine Huzaifatu dan Badr Yamani radiyallahu anhu, ya yi tafiya, da ya ji wannan sai ya dawo ya samu sai na Abubakar Usman radiyallahu anhu, adrikil umma qabla an yumazzika hal khilaf, ka da shi al'ummar nan ka taimake ta kafin saɓani ya tabbatar ta kata. To sai ce a zo a rubuta Ƙur'anin, amma a rubuta shi akan lahaja ta Quraishu, kuma ita ce lahajar Annabi alaihi salam. To aka ce ya za a yi? Sai ce to ai wa'anda suka yi wancan na farkon su za a kirawo. Shi Huzaifa, shi Zaid dan Sabit al-Ansari radiyallahu anhu yana da durba, suke kinta durba, ƙwarewa, kuma shi rige wa Annabi sun rubutu. Sai ce to a kirawo su, akwai Sa'ad da kuma Zaid da kuma sauran 'yan kwamiti. Sai na Usman ya ce to man aqra'un nas, wane ne ya fi ƙwarewa wajen karatu? Sai suka ce Sa'adu, shi ne ashbahun nasu bi qira'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa karatun sa, fi kowa da kama da na Annabi alaihi. In yana yi, in wani bai kula ba sai ɗauka Annabi ne yake alaihi salam. Sai ce man aktabun nasi, wa ya fi ƙwarewa wajen rubutu? Suka ce katibu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fal yumli Sa'adun wal yaktub Zaid. Sai aka kafa kwamiti, shi Sa'adu ya dinga furtawa yana rera karatun, shi kuma Zaid ya rubuta. To shine suka zauna aka rubuta Qur'anin, aka sake shi akan lahajar Qurayshawa, komai ya tabbata ya cika. Ya ce to a ɗauko wancan a janye shi, wayannan da su za a yi amfani.
To lokacin da iya wannan, sai aka ce to sai an zo da shaidu wanda za su tabbatar da gaskiyar abin da aka rubuta. To a lokacin wanda ya ga Annabi alaihi da idansa, ya ji karatun Annabi alaihi salam, ya yi sallah bayan Annabi alaihi salam, ya yaƙi a ƙarƙashin tutar Annabi alaihi salam, mutum 12,000 su ne shaida cewa haka yake. To shine Ƙur'ani, mutum 12,000 sahabbai ruwan suka shaida wannan Ƙur'anin da ake da shi. Sannan rubutun da suka yi da ilimi, yasa ake son mushafi ya zama ya dace da ar-rasmul Usmani, domin Larabawa ne, sun san Larabci, akwai kalmomi na Larabci da suke da ma'anoni daban-daban. To in sun zo a rubutun sai sun bambance matsakanin wannan da wannan. Yanzu kun ga a Ƙur'ani akwai amman, akwai inda za ga a wurin karatun amman an sa alhamza kuma an yi mimi, an mata shadda, an yi nuni a haɗe. Akwai kuma inda za a rubuta am ɗin ita kaɗai, man ɗin kuma ita kaɗai, saboda am ɗin a Larabci daban-daban take, am mai ma'ana kaza da am mai ma'ana kaza, saboda haka suka bambance su. Da ka zo karantawa kai kanka za ka gane me ake nufi da gurin. To da haka suka rubuta shi. Sannan shi Alƙur'ani sai ya dinga ƙalubalantar Larabawa, sai ya shiga takara da kowa cewa a zo da kwatankwacinsa. Sai ya zama ba wanda zai iya, an yi an haƙura. To sai zama na abin da yake ɗauke da shi siffa ce ta ƙawa'id asasiya, baya faɗar abin da zai zama iya na lokaci in an jima ya daina. Shi Ƙur'ani ba da wannan izo ba, shi yasa zama na ilawar kiyamata zai amfani. Na aka bayan da za Ƙur'ani ya dinga kama sunan komai. In kana so ka gane shi to ɗauko fetur gurɓatacce, ka ga yadda ake masa, sai a fitar da diesel a cikinsa, a fidda kananzir, a fidda wanda jirgin sama zai hau zai ɗauka, a fidda wanda za a zuba babura da motoci da janareto, a fidda giris, a fidda kwalta, a fitar da basilin, a fidda abin da ake ƙarƙashin takalmi da shi daga guda ɗaya. To da haka kalma ce taba'ul kulli, ko ya faɗe ta shi kenan. Sai a bar muku ko masu basira kuma ku je ku yi ta yi. Saboda haka kowane irin zamani aka zo kana ɗaukowa zai fitar. Wani gurin kuma ya faɗi hukuncin sai ya faɗa maka hikima, saboda ku samu abin da za ku dinga yin kiyasi a kansa. Yanzu kaga da ya zo ya ce innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sai ce innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Sai ce wa yusaddakum an zikrillahi wa anis salati. Kaga ya faɗi hikima, shikenan ta ɗauki salo. Da ya zo sai ya ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Nan ma ta ɗauki kalma ta international, duniya ta karɓa cewa duk ɗan adam abu ɗaya a daidai ake, bambancin launin fata da bambancin harshe duk ba a bakin komai yake ba. An yi wannan ne domin a inganta fahimta, shine da Turanci ake cewa to develop understanding. Sai ga Majalisar Ɗinkin Duniya inda da hankali aka zauna, waccan ƙasa da waccan da waccan da wancan, sai a fidda abin da ake so. Kaga ya gama, wanda ya ajiye wa duniya abin da za ta tafi a kai. Sannan da ya tashi sai kuma ya faɗi ainihin ƙa'idar rayuwar ɗan adam, shine aure. Aka aje ahkamul usra, hukunce-hukuncen aure, yadda ake ɗaura shi, da yadda ake zama, da yadda in abu ya ci tura ake sulhu, da kuma yadda ake raba aure. Don kuma ya rabu ga yadda ake yi, kuma ɗababul alami. In zai ɗauko ƙissa, in zai bayar sai ba da ita ta mutum ba ta wani mahalli ba. In ka ɗauki ƙissar Ƙabilu da Habilu, Ka ɗauki kisar Annabi Yusuf alaihi salam, ta ɗauki siffa ta mutuntaka. Ɗan adam duk inda yake yana da hasada, ko a wani irin zamani, ko wani irin mahalli, sai dai a yi masa tarbiyya ta cire ta ko kuma ta canja ta. To shi ma Ƙur'ani kawai sai ya ɗauko wannan ya ajiye. Sannan abubuwan da ya ɗora mutane na ibada, in ka dubi sallah, sai ce kanat alal mu'minina kitaban mawquta, an mata lokaci. Azahar an sa mata alama, la'asar haka, magariba haka, isha haka. Wannan alaman dole masu ilimi su tashi tsaye wajen fitar da lokatan da yanda za a yi a yi sallar a wannan, da yanda canjin yanayi yake zuwa. Saboda haka masu ilimin geography da ilimin falak sun samu abin yi a cikin wannan. Yasa za ka ga idan ka karanta risala, za ka ga shi mai risala yana maganar sallar la'asar, yana cewa idan ka duba yamma ka kalli rana, la muda a ra'asaka wa la munakkisan lahu faqad tamakkana alwaqtu. Ba kai haka ba, ba kai haka ba, kai haka kuran ranar ta zo idan ka ce lokaci ayi. Aka ce malam mai risala ka faɗi haka amma ba a san a mahallin da ka faɗa ba. Wani guri a lokacin da in an je ranar ta zo nan lokacin sallar azhar ya yi, a wata nahiyar ta duniya lokacin bai yi ba. Sannan lokacin watannin, a wani watannin ne, watannin da suke da zillin zawali ne ko wanda ba su da zillin zawali? A wannan lokacin da ka rubuta littafin wanne ne? To da kaga wannan bincike ya taso, kuma dole masana falaki su za su rawar gani a nan a fidda duk abin da ake so. Sannan ya zo ya aje ka'idar azumi, ya zo ya aje ka'idar zakka, ita ma ya fidda ita, ya faɗi yadda ake, kuma sai faɗi wanda za a ba. Ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Sai ce wa fir riqabi wal garimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah. To nan ma kaga wata irin siffa Qur'ani ya zo da shi akan zakkar, ya ware rukuni huɗu, ya sa musu lamul istihqaq: innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum. Ya jingine su kawai sai zo da fa, ya ce wa fir riqabi wal garimina, sai ce kuma wa fi sabilillah, sake maimaita fi na ƙarshe kuma sai cire kowane ba lami ba fi. To nan ba zan yi magana akan wannan ba, saboda wani abu ne daban da Qur'anin yake so ya nusar da mu a kai. Sannan ce inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i zil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Shi ma ya fitar da ƙa'ida yanda ake. Sannan ya fitar da ƙa'ida ta kasuwanci ta saye da sayarwa. Yace ba za ku ci dukiyar junanku ba illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Sai aka aje ƙa'idar yarjejeniya da yadda kowane ɓangare. To in an sami yaddar ma, akwai inda wani lokacin ko an yadda bai ba, sai ce a halallahu al-bai'a wa harrama riba. Akwai cinikayya da ko kun yi yarjejeniya ba ta ba, akwai kuma wanda yi kuma ya soke riba. Ita ce mafi sharrin wato abu na ɗan adam a duniya ga baki ɗaya, shi ma sai ya soke ta. Sannan bayan Ƙur'ani ya zo ya yi wa'annan abubuwan, kuma sai ya zo ya faɗi yanda ake hulɗa ta mutane. Ya ce nanu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah shi ya raba arziki tsakanin bayi da ilimi da sani. Wani ya bashi basira inna na ba a bashi ba tasa bace shi, an bashi ne a mazaunin rago ɗaya ya isa garke. Wani an bashi ƙarfin jiki ba nasa ba ne, al'umma zai amfana da shi. Wani an bashi wani fanni na ilimi ba nasa ba ne, al'umma ce za ta amfana da shi. Wani an bashi dukiya maɗuɗiya ba tasa ba ce, al'umma ce za ta amfana. Wani an bashi mulki da iko, shi ma ga abin da za a yi.
Saboda haka Ubangiji ya yi haka ne don kowane sashe ya amfani da sashe, duniya ta tafi lafiya. Idan babu wannan, duniya ba za ta tafi ba. Idan kowa ya zama mai kuɗi ne, rigar dibaji ake sawa, zinare ake zuwa ya fentin gidansa, akwai da in masan gidansa ta cika, ko wanda zai zo ya yashe masa? Ko yana da kuɗi sai dai yashe da kansa. Kaga kuɗi ba shi da rana ke. In mota, akwai wanda zai kera masa mota? Ba wanda zai kera. In ya kera, me zai da ita? Amma tun da za a sayar, wani yana neman kuɗi, kaga wani sai je kera mota, sai wani ya siya. Wani zai yi tuƙau za a yi, wani zai yi tallau. Duk kowane an yi haka ne don wannan ya amfana da wannan. Annasu linnasi min badawin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa illam yashkuru khadam. Da na binni da na karkara, ko sun sani ko ba su sani ba, kowa ɗan uwansa yake wa hidima. Komin arzikinka, idan mutumin ƙauye ya zo da rogo ka siya, ai musaya kuka yi. Shi yana ce maka ina abin da na aike ka, kai kana cewa ina abin da na aike ka. In ya baka rogo, shi ka aike shi, ka bashi kuɗi, kai ya aika. To Ubangiji ya shirya wannan duniya ta zauna lafiya. Aka fitar da wannan. To kuma aka zo aka yi na maganar wato ƙabilanci. To harasa ɗin ba sa haifar da komai sai fahimta da ake so a yi. Wanda ya fi wani shine mai tsoron Allah. Ƙa'idoji na yaƙi, in aka yi abin da ya shafi ƙasa da ƙasa, ya za a yi? Allah ce in janahu lis-salim fajnah laha. Nan khitabin da shugaba ake, in janahu lis-salmi fajnah laha. Sannan ya ake tafi da gwamnati? Amruhum shura bainahum. Shura ce, ga yanda ake tafi da mulki, ga yanda ake kaza, ga yanda ake kaza. Duk dai abin da ɗan adam yake buƙata, Ƙur'anin nan sai zai zo da shi. Sannan Annabi alaihi salam ya zo da fassara, ya dinga ɗora mutane a kai. Yanzu kalmar la darara wa la dirar da Annabi alaihi ya faɗa, dukkan ƙa'idojin saye da sayarwa a ƙarƙashin wannan kalmar ne ƙwaya ɗaya ko mai kalma biyu, da ita ake tafi da komai da komai na tattalin arziki da duk abin da za a yi. To a dunƙule dai, wannan ita ce take ba da shaidar cewa Annabi alaihi salamu a kansa ake magana, kuma littafin da ya zo da shi da shari'ar da ya zo da ita tana da matsayi na da siffa ta duniya gaba ɗaya, ta ɗan adam duk inda ike ta shafe shi. Za ta yi amfani a kowane lokaci, za ta yi amfani a kowane zamani, za ta yi amfani a kowane muhalli. Sannan ta zo da siffa ta cewa akwai hukunce-hukunce na asali. In aka yanke lokacin da kuke da lafiya, ake zaune lafiya, aka yanke hukunci, to kuma ta larura tana shigowa, kuma an ɗau mataki a kan larura. In aikin hajji ne aka samu larura, aka ce babu laifi an tahliqu ru'usakum, ku aske kanku, shikenan ku yi tahalluli, kuma sai a ɗauki wani abu gaba. Kaga larura ta shigo. Sannan in tafiya ta kama, sallah da ake da ita masu hurhuɗu sai aka da ita biyu. Walaysa alaikum junahun an taqassuru min as-salah. Kaga shi ma an zo da siffa ta larura cewa ga hukunci na asali azima, kuma ga rukhsa ta sauka. In abu ya zo sai a yi wannan. Saboda haka in azumi ne shi kuma, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. In tafiya ta kama ko rashin lafiya, sai a aje azumin, sai a ƙididdiga kwanakin bayan sallah, in an warke sai a rama. Wannan ita ce siffa ta abin da zai iya karɓuwa a duniya gabaki ɗaya. In ana daidai a cikin kwanciyar hankali gashi. Sannan sallar tsoro ita ma aka tsara yanda ake yin ta, ana cikin tashin hankali ba za a haɗa a raja'a a sallah ba. Ga yanda za a yi sallarta, liman ya shige gaba, a yi kaza, a yi kaza, wa'annan su yi wannan, su yi wannan. Ta Ƙur'ani ya zo da wannan abun. Saboda haka Annabi alaihi salatu wassalam shine annabiyul khatam, kuma Ƙur'ani shine alkitabul khatam, littafi na ƙarshe da kansa ba za a sake saukar da wani ba, na haka ba wanda zai iya canja shi ya shigar da wani san zuciyarsa a ciki. Wannan ita ce da abin da aya take nufi.
Allah ce faman tawalla ba'da zalika, wanda ya bijire bayan wannan almisak, alƙawarin da aka yi, fa ulaika humul fasiqun, wannan su ne fasikai almutamarriduna, wanda suke kangararru, minal kuffari, daga cikin kafirai. So da duk wanda yake daga cikin ahlul kitabi, annabi alaihi ya bayyana ya ƙi binsa, to ya shiga cikin ulaika humul fasiqun. Dole ne ya ajiye bi shi. In ya ƙi yadda, to shikenan, abin da annabinsa ya tafi a kai kuma ya umarci al'ummar su tafi a kai, to bai yadda ba, ya kafirce wancan annabin kuma ya kafirce wannan annabin shi kuma. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله.